Sai Aisha ta ce har Rasulullah she kana da ƙarfi. Ce Aisha, Aisha yace ai la fakara, wallahi a duniya ba za ki samu mai ƙarfin jikina ba. Yace kuma ba da alfahari na faɗi wannan ba. Sai ya ce ku bani turmin nan da na zauna akai. Sai aka bi manzo Allah, sai ya ɗau turmin sai ajiye a can. Fadima tana shigowa sai ya ce ya zo nan, ya ɗora ta akan cinyarsa ta dama. Matan suna kallonsa, ya ɗau bakinsa isa a bakin Fadima ya tsotsa ya siɗa ya tsotsa ya siɗa ya tsotsa ya siɗa.
Sallallahu alaihi
Ha! Aisha ce haka tana kallonsa kawai, sai da ya gama sai ya riƙe hannun sai da Fadima ta Zahra'u. Sabbai sun cika a waje, ina zuwa sai ce man Arafa hazihi faqad arifaha wa man lam ya'rifaha fa hiya Fatimatu bintu Muhammad bin Abdullah Rasulillahi wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni man azaha faqad azani wa man azani faqad aza Allah wa man aza Allah fa ma'ahu an-nar yawm al-qiyamati. Kaji tamfin da manzon Allah ya buga mata. Ya ku sabai, in kun santa kun sani, in ba ku sani ba ku ji a bakina. Ita ce Fadima yar Annabi Muhammad dan wajen Abdullahi ma'aikin nan na Allah. Wannan raina ce, wannan zuciya ta ce, wannan tsoka ta ce, wannan wanda ya cutar da ita bai ni cuta, wannan ya cuce ni bai cutar da ni ba, Allahu yawa. Wanda yawa Allah makomarsa a ran alkiyama wutar jahannama. Daga nan sabai sai suka kiyaye darajar Fadima. Sai na Umar yana zaune haka yace wallahi yarinyar nan irin tafiyar ta ɗaya da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umar bin Khattab. Sai na Abubakar yace a baka ganin in ta dariya haƙoranta sira sira, wannan bai taɓa wancan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba, wannan bai taɓa wannan ba. Irin haƙoran bakin manzon Allah. Ita kaɗai ce ba a duniya da ake haɗa ta da manzon Allah. Aisha da suka ɗan samu saɓani a gida da Annabi, yana shigowa ta ce wa rabbi Ibrahim, dama haka take yi, wai ta rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Me ko ta ce ta rantse da ubangijin manzo Allah, sai ta ce na rantse. Sai ce me aka miki kuma? Ta ce ba komai.
Allah.
Sai ce a da wani abu. Sai ta ce to ni abun da nake so ana so in huce, mata suna gani na kamar baka abun nan dina, kawai kai mun dokin wuya. Ka taɓa ganin dokin wuya? Sai ce a kawai aka miki shikenan. Ta ce hau isun ku ya tawo nan ɗinsa shi manzon Allah.
Sallallahu
Dan ya koya ma alaƙarka da matanka.
Alhamdulillah.
Kar ma ka ɗauki mata ka rinka ta fi ƙarfinsa. Wallahi goya ta yake yi. Eh wannan ba ka bane, in ka gida ana faɗa ko to mai gidan ne ce shi namiji ne. Amma idan matarka ta yi ma laifi ba ta haƙuri ma a zauna lafiya, gidanka zai zauna lafiya. Ba da ka zo kai namiji kana surutu kana faɗa tana yi, in ta yi wani ɓacin rai ta koma gun ɗaya sai ka zo baka nemi mata wa'azi kana ba ta haƙuri. To kan abun ya tsawo ba ta haƙurin a zauna lafiya. Ba shi kenan ba? Allah ya sa mu dace. To wannan ta sa sai da Aisha annabi yana tsananin ƙaunarta, sai nan take cewa kai Allah dai ya ce da annabi Yusufa falamma ra'aynahu akabarnahu wa qadana yadayhunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Sai annabi ce wai ke Aisha kin taba ganin Yusufa? Ta ce ba taba ganin sa ba. Ce to zan nuna miki Yusufa. Annabi Muhammad Annabi in shiga ɗaki ya fito sai musu hannunsa na dama da na hagu haka, sai ce zo to Aisha kalli tsakiyar nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta kalla sai ta gane maka wani madubi, sai ga fam sai ga Annabi Yusuf. Ya ce wannan shine Annabi Yusuf. Ta ce ai wannan Yusuf ake ziga shi, ce ke annabin Allah ne, shiru da bakin ki. To shi annabi Muhammadu na ibadu tun daga nan take da ta ga annabi ta ce wallahi ba mai kyan duk wannan kyan da Yusuf da aka faɗa da na kalle ka na kalle shi sai na ga ashe duk shan kunun da nake ma kwara ma in daina. Amin. Haka ake bukata iya zamantakewa, shi sa shi manzo Allah koyarwa yake yi, koyarwa yake yi. Allah ya sa mu dace. Annabi da ya dawo cikin gida sai Aisha ta ce ya Nabila ina da magana. Sai ce to me magana? Ta ce Aisha Fadima aika ce tsoka jikina ma kuwa ba ma ƴata ba tsoka ce tawa. Wani abu aka yi ta ce kai mata abin da ba ka yi mana. Ice me ne mata?
A gaban fa ka ɗau turmi ka zauna ka ɗora ta akan cinye, ka sa bakinka a bakinta, ka tsotsa ka tsotsa ka siɗa. Sai ce Aisha shikenan wannan kawai ke ganta ce to ai na shiga aljanna, na ci tufa ta aljanna, na ci ruman na aljanna, na ci inibi na aljanna. Wallahi Aisha in na da duniya ina so in ji ƙanshin aljanna ko in ci abincin aljanna, duk duniya kaf ba na samu sai a bakin Fadimatu Zahrau.
La ilaha.
Ce wallahi da nan wannan tsotson bakin da na ta tufa da rinka ci ta aljanna. Wata ruwa ma ce wai baki ji ina cewa na wayi gari Allah ya ci da ni ya sha da ni ba, to gun Fadima nake zuwa. In ce abincin aljanna nake shawa sai ta ban harshe ina ci sai in je na ci tufa na ci dabino.
La ilaha. Labbaik
To kaji matsayinta. Shi yasa wajibi ne ka so Fadima kuma ka girmama ta.
Dole.
In kai mata haka manzon Allah kaiwa. An gane ai. Sannan bayan haka a sai da Fadima Allah ya bata wata irin mazaya da girma. Annabi ya yi mi'raji a sama ko?
Na'am.
Ya je ya shiga aljanna, ya ga aljanna da abin da ke cikin aljanna. Sai iga wata tufa ɗuma-ɗuma guda huɗu an rataye su haka, amma kowace tufa ta kai girman bene kamar kubba take. Sai ce Jibrilu wannan tufa ce wace irin tufa ce? Yace annabi Allah tufa ce manya. To na ga ai kowace tufa ɗaya kamar bene take. Ai Jibrilu ai murfi ma na gani a jikin tufa. Yace gaskiya ne ya nabi Allah, ai kowace tufa nan murfi ne da ita. Sai annabi ce buɗe mu gani. Yana buɗa sai ga mace kyakkyawa akan gado na azurfa tana kyalle tana sheƙi. Sai ce ke matar wani annabi ce? Ta ce ni ba matar annabi ce, ni matar Abubakar Siddiqu ce ibn Abu Quhafa.
La ilaha.
Abubakar Siddiqu wannan sabon na manzo Allah. Sai ce alhamdulillah alhamdulillah. To ya ki fito daga nan, kin ga wancan gidan nan ne gidan Abubakar Siddiqu da yake shiga.
Fi bisiril gaibi.
To kaji to Abubakar Siddiqu duk duniya ba a samu jarumi a fadar manzon Allah kamar sa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya taimaka addini, ya gwagwarmaya da kansa da dukiyarsa da matansa da 'ya'yansa da rayuwarsa, ya ɗora ta a hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa ko ya ma wani abu kai ma abuwa. Misali ma in ma wani laifi ya maka ba haka ba ne, in ma wani ya ma ai to misali ma ai misali ake ko in ma ya maka kallaci alaƙarsu da manzon Allah. Sai ce da annabi shi Abubakar Siddiq izo gun matarsa ya ce wallahi ba na iya bacci. Ta ce saboda me? Yace so nake in haɗa jini na da jinin Annabi Muhammad ko bayan da zan yi. Sai su ce a ga ƴarka nan Aisha ce, ai yarinya ce. Yace amma ina zuwa. Sai ya fito. Aisha ta ce na'am. Shekarar ta da aka ce 7. Sai ce ɗauko tasa a ɗaki. Ta ɗauko tasa. Yace shiga nan ɗakin ki ɗebo mun da binai ƙula-ƙula guda 7 mara ƙwari mara tsutsa. Ta duba kowanne ta tabbatar akwai hancinsa. Ta ɗebo guda 7. Yace sa murfi je ki kai Annabi Muhammadu ki ce ina gaida shi da Allah dabinin nan yayi ko bai ba. Ta je ta kai Annabi, baba yana gaida ka ya ce wai dabinin nan yayi ko bai. Annabi zuba dabino a hannunsa in kalla Aisha. Dabinon guda 7 ne, shekarar ta 7 ne aka tura Annabi. Ya san Annabi fasihul lisani ne. Dukan ne ta ya ce Aisha wannan dabinon yayi yanda ma ake so yayi haka yayi. Ta ce to ka cinye man. Sai ce a'a ai sai ce a zo a gani yayi ko bai ba, ki je ki ce babanki na gode yayi. Ta dawo tana ta murna a hanya ta wata ce baba gashi ya kalli ya zuba dabino a hannu ya ce dabino yayi yanda ma ake so haka yayi. Sai ta ce wallahi baba ban taɓa son wani abu a zuciyata ba kamar wannan zuwan da ni na to da manzon Allah dan Allah ka aure mun da shi. Ta ce wallahi in baka aure mun da shi ba zan ji daɗi ba. Sai ce to kina son sa? Ta ce ai baba na fi ka son sa. Shi ko baya iya bacci akan son manzon Allah. Shi sa ka ji na ce ko dan abu ma ka fita da wannan harkar. Ko ba haka ba ne? To ƙarshen mu'amala wallahi azim ka ji na rantse maka ko Aisha tana zuwa gida sai ga Jibril alaihi salatu wassalam ya zo da hotonta izo Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ya nabi Allah ya ce wace ce wannan? Aisha ce ai yanzu daban nan. Allah ce matarka ce.
Ta.
Yaya?
Magana ta ƙare.
Daga gun Allah aurenta izo manzon Allah.
Kaga magana ta kare. Shi za ka na ce maka kullum abin da ake so shi bawan Allah yayi ya rinka ɗebewa ina kwashewa. Ko ba haka ba, in ya tara da yawa ba zai iya ɗauka ba. To ƴan uwa dai a ƙarshen mu'amala, Annabi sallallahu alaihi wasallama izo ya aure Aisha. Kaga Abubakar addu'arsa ta ci, ya ce yana son haɗa jininsa da jinin manzon Allah. Ka san ko ne wannan tunanin ai ba ƙaramin tunani ba ne, kuma Allah ya yarda aka yi haka ne. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe ƙofar tufa ta biyu, iga mace irin ta farkon kyakkyawa mai ƙyalli mai sheƙi akan gado na aljanna. Ice ke matar wace annabi ce? Ta ce ni matar ba matar annabi ba ce, matar wannan ana ce mata, ana ce ma Umar Faruq bin Khattab. Sai ce a'a, kice dai duk mutanen na Allah ya ba su aljanna. Ta ji ba? Sai ce fito daga nan ga gidan Umar can ki je. In na je duniya zan ce Umar ai na gama taka aljanna har gidan ka ma na kai ta. Ya janyo tufa ta biyu sai ya ga mace irin ta farkon kyakkyawa. Ke ba ta ce ni matar Usmanu Zunnuraini ce. Ice a'a, Usman da yana wade. Ya ce zo in nuna mata gida, ice wancan gidan Usman ne na aljanna da yake in naje duniya na gaya masa. Idan yo ta huɗu sai ya ga Fadima yar Annabi Muhammad, kuma ya bata a nan duniya ɗakin Khadija tana bacci. I kalle ta haka sai ya ce ke ya sunanki? Sai ta ce Binta. Sunanki ba? Ta ce Fadima. Sunanki ba? Ta ce Ɗahira. Sunanki ba? Ta ce Nurul Huda. Sunanki ba? Ta ce Fauziya. Sunanki ba? Sajida. So ice ah, wai ke wacce? Ta ce wacce ka sani. Ga ku abu ya girma da yawa. Ki wacce ya sani ga ta can a duniya, ke kuma nan a nan da ta dake.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to ai ni wacce na sani na batta a duniya a ɗakin Ummi Hani'a tana ɗakin Khadija. Ta ce ai ni ce a can kuma ni ce a nan. Ina wani gun ma bayan nan, ina can, can ma ina can, can ma ina can. Sai ya ji irin siffarsa an bata. Sai ce to ke matar waye? Ta ce ni matar Aliyu dan Abu Talib ce. Sai ce haka ne. Ta ce baba, ya ce na'am. Shekara ta 1000 yau da aure ni da shi Allah ya ɗaura mana a sama. Shi ko manzon Allah sai da ya Isra da Miraj shekararsa 48, shekara ta 1000 wa ya girma shi da ita? A faɗa na ko ba faɗa na. Ba zai ga faɗa ba. Ka ji dalili. Shi yasa idan tauhidi ya shigo cikin shari'a, in mutum bai da abin nan sai ya bata, sai ya rasa to ya aka yi haka. Ya shekarar ta 1000 da aure, baka ji ana cewa Allah ya ɗaura mata aure a sama ba? To tun wannan ɗaurin auren ne. Shekara 1000 fa da ɗaura aure tsakanin kuma ko shi alin shekara sa nawa? Shekararsa 18. Ita kuma shekara ta 1000 ta girma mijin ko ba ta girma shi? Kuma a duniya ya girme ta sai dai Ali.
La ilaha illallah.
Ka gani? To shi sa in tauhidi ya haɗu shari'a dama haka ake. Shi sa masanin shari'a baya fitowa ya haɗu da masanin zallan tauhidi su magana. Ba zai yiwu ba. Sai ka ga shi ya barna. Salman Farisi yana zaune dama ahalin siffa ne, ina daga cikin masanin tauhidi. Sai kawai ina jaye-jayensa kawai sai aka nuna masa lawul mahfuz. Sai iga ƙarshen ƴan aljanna sai di Ali ne. Kaji ba? Sai kowa shiga aljanna sai di Ali zai shiga. Salman Farisi na zaune ce Ali abun ya ban mamaki, inda kake da kusanci da annabi wallahi kai ne ƙarshen ƴan aljanna. Ya ce ina ka gani? Sai ya ce a jikin lawul mahfuz. Ya ce oh eh haka ne. Suka tafi gonan manzon Allah wacce ake ce mata Fadaki, wata gona ce a Fadaki wacce annabi ya bata a duniya. Kawai sai aka je wannan gonar, Ali na zaune sai ya miƙe tsaye, sai ce Salmanu zo mana, sai aka da hannunsa. Sai ce kalli nan, sai kalla, kallin ɗaya hannun iga me ka gani? Sai ce ah Ali, ai na ga nan ga lahul mahfuz, nan ma ga fuskar lahul mahfuz. Sai ce duba ka ga aljanna cewa zai fara shiga, sai ga Ali na ƙoƙarin shiga. Sai ce a'a ya can kuma kana haka? Ce ya shi na gaya ma ka ci gaba da naka, ni ma ci gaba da naka. To haka gidan manzon Allah yake.
Karamallahu wajhahu. Shi yasa su waɗannan manyan sabon na manzo Allah ba a faɗa ɗaya sai da kyakkyawan manufa. Haka duk malamai suka kawo, malamai na sunna irin sunnar manzon Allah. Kai ka faɗi sunan kowanne, fa innahu ahqqun nas, sun fi kowa gaskiya a duniya. A sai da Fadima alaiha salam radiyallahu ta'ala anha, sai annabi rannan sai fita haka, sai ga wani mai barkwanci a fada annabi ana ce ma Nu'umiyani. Nu'umiyani din ina da barkwanci haka, har ma annabi ke cewa Allah ku rinka rabuwa da shi. Idan ya zo gidan annabi gaba abinci ko sai tafi kasuwa, sai samu buhun alkama guda biyu sai siyo. Ya ce annabi ne ya ce a ba da bashi, in Allah ya ka za a bayar. Sai ya ce to Ibo ne bai sa ba, annabi yana zo sai ga buhun an shiga da su, ce Nu'umiyani haka, ya ce wallahi hadiya ce ta zo kawai. Sai an gama ci masu bashi su sai ce ku zo mu tafi gunsa. Ina zuwa ce ya Rasulullah, buhunan nan da aka shigo da su gida, ai wannan ne mai kuɗi. Sai ce to ni ba ne, ce to amma ake a zauna ba a ci ba, ai baya ciwo bashi. To sai annabi ce ku yaƙuri za a bayar. Suna fita sai wani sabo ya kira su ce nawa ne kuɗin kaza ne, sai a bayar. Shine annabi ya wata huɗuba sai ce kowa ya zo umma addu'a. Wannan ya zo ce ya Rasulullah, Allah ya gafarta mu, Allah ya mun afuwa, Allah ya ban aljanna. Kowa na umurani da ya zo sai annabi ce me kake so a ma addu'a? Sai ya ce gudu, ka ce Allah ya ban in fi kowa gudu a duniya. Sai ce to ni umurani gudu kawai, ce ya Rasulullah gudu kawai, in na falle na falle. Ka ji ba ga ka ga manzan Allah da zai ma addu'a ta tsarki ka ce wani gudu. Sai annabi ce to daga hannunka, ya ce Allah ka ji abin da yake shi so yake fi kowa gudu, Allah ka sa fi kowa gudu. Yace amin. Yace shikenan, ya ce wallahi shikenan ni abin da nake so. To shi Allah ya kama wani abu. Ran nan Abu Sufyan sai ya kama su su uku sun gangaro. Aka zo da su maka aka daure su. Aka kamo ɗaya aka ce kai kaga wannan annabin da kuke bi ya tunzura ku, kuna ga yana cewa ku yan aljanna ne, shi ma bai san inda aljanna take ba. Ka rabu da shi ko mu yanka ka. Ice wallahi tallahi da ku taɓa takalmin annabi ƙwara ku yanka ne. Suka ɗauka suka yanka maƙogaransa a gaban Nu'umiyani yana kallo. A kashe shi. Suka cakumo ɗayan. Nu'umiyani yana tsaye. To kaga ai dole hankalin sai tashi. Kawai sai tsuma yake yi. Ɗayan ma suka yanka suka ce kai ma zo, suka cakumo shi. Ya ce ku tsaya me za a yi? Suka ce abin da za a yi kawai ka ce ba kai ba manzan Allah. Sai ce subhanallahi. Ni da za ku banni ma in je can ko ba za ku iya kama ni ba. Sai Abu Sufyan ce maka ya ce haka ya gaya maka? Nan can gurin kamar wannan banzar. Yace to ku gwada ni mu in kun samu ku kacaccala ni. Sai Abu Sufyan ce to shikenan. Utubatu ya tsaya a can. Walidu koma can ku ɗau doki. Yana zuwa can ku yi fata-fata da shi, irin kisan wulaƙanci za ku yi masa. Suka ce je ka, ije ya tsaya. Ya ce to shi ke sai an jima. Wallahi ai da Abu ya ce ku kashe shi wanda ibuta sai kura. Suka gangara kwari kusa da Hira suka duba ba shi. A'a suka da Abu Sufyan ina wallahi mutumin nan fa in ba bata yake ba to wani abu ne. Sai ce yanzu ku ba ma ku samu ba, ce ai da yayi haka yayi haka shikenan. Eh ya ji ba shi ne ƙarshen mu'amala. Ya ga sha fadar manzo Allah ina ne ce annabi gudu yayi. Eh Allah ya za to kake gani su sahabbai sun yi sallama manzon Allah sun yadda in ya ce kaza kaza din ce za ta faru. Eh to ka ji dalili. To ƙarshen mu'amala annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato ita sai da faɗi mutu Zahra'u tana gida a zaune. Annabi ya fito sai ga wani sahabi sai ya ce annabi Allah zan bi ka. Sai ya ce za ka bi ni? Ice eh. Ice za ka iya bi na? Ice ai rakiya zan maka. Sai ya ce to zo mu tafi. Suna tafiya suna tafiya sai wani mala'ika sabo fil sai gashi daga sama yana sauka kamar mai iya ruwa falau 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 falau.
Izo izarriya gaban annabi ya dawo sai ce Allah ya ce a gaida kai. Ice waye kai? In ce ni sabon mala'ika ne Allah ya kirkiro ni don in zo in ma bushara. Da me za ka yi min bushara? Yace zan ma bushara da yarka Fatimatu Zahrawu yar wajenka ya Rasulullah. Sai ce to gaya mun ya Fadima take. Sai ce tun daga kan Hawwa har zuwa ƙarshen ya da za a haifa a duniya Allah bai ƙirƙiri mace irin Fadimatu Zahra'u ba. Ka san Khadija ai Aisha da ta gaya manzon Allah wacce maganar, ai sa ice Allah bai ƙirƙiri mace irin Fadima ba. Sai ta ce ya Rasulullah dukkan mata? Ko manzon Allah fasihul lisani ne, ko motsi kai sai ya gane maganar ka. Sai ce Aisha na gane abin da yake nufi. In kin ce kowace mace ni ma kina tunanin akwai mahaifiyata fa Amina. To wallahi kin ga wannan yar Fadima wallahi ta fi Amina wacce ta haife ni daraja a gun sarki Allah. Ita Allah bai kirkiri mace irin ta ba ne. Inda Allah bai fitar da wani kamata ba haka bai irin ta ba. A can gunsa babu, a nan duniya babu. Ba an rufe magana ba. Shi sa aka kiranta sayyidin nisa'il alamina. In an ce alam, duk abin da ba Allah ba sunansa alamina kawai. Ita wannan ya fita annabi ko mursali. Amma dai kai ba annabi ba ne, yaron annabi ne ko sabon annabi ne kai, Fadima ta fi ka daraja abun sarki Allah. Wannan matsayinka daban, matsayinta na tsokar manzon Allah kuma daban ne. To ka ji tsarinta. Wannan mala'ika sai yake ga annabi, sai ce haka wannan mala'ika zidini Fadima, to dan ƙara mun darajarta. Sai ce ya nabi Allah, wallahi Fadimatu Zahra'u Allah ya ce a gaya ma Allah ina fushi da fushinta, ina yarda da yardarta. Ai ba hadisi ne na annabi ya faɗa ba, a'a mala'ikan ne ya ce Allah ya ce ya gaya annabi in ta fushi da kai Allah ma ya fushi da kai, in ta yarda da kai Allah ya yarda da kai. An ba ta matsayi ko ba a ba ta ba? Fadimatu ba kowa ne isa mata sunan ba, Allahu ne. Wannan mala'ika ya ce Allah ya ce a gaya ma ya sa mata Fadima, faɗa mahaminan nari wa shayyi'atiha. Allah ya ta daga wutarsa ya yi mabiya bayanta. In ta haka ka sa kafa a bayanta kana binta irin bin da na faɗa ɗazu, to ba kai ba wuta Allah. In kaga ka cuta ba irin wannan kake ba. Tunda ba inda za ka so Fadima ka so manzo Allah ka so kisa bai Allah ya ƙyale ka ba zai ba. Wannan karatun babu shi dama, gaskiya ba shi. Yawwa, amma in dai kana son Fadima so irin wanda aka tsarkake shi, alhamdulillah, to kai ka zama dan fadar manzon Allah, kuma ka zama dan fadar Fadimatu Zahra'u, kuma wallahi ran alkiyama ba kai ba wuta Allah. Allah ne da kansa ya faɗa, faɗa mahaminan nari wa shayyi'atiha. Ni Allah na yaye ta daga wuta. An san dai yaye ai yanzu muna duk muna an yaye mu. Wa zai koma kan abun? Babu ko? To haka ne yaye. To haka Allah yaye ta daga wutacensa har abada ba ita ba cin wuta. Ina mabiyanta dan Allah, ina mabiyanta dan manzon Allah. To su ma an yaye su daga wuta Allah. Waye faɗa? Allah ne ya turo a gaya manzon Allah. Ba samu dacewa ba. To kullum abin da ake so ka yi abin da za ka samu hujja a hannunka. Kakkai kullum ina faɗa abin da baka da hujja baka da hujja. Wane ya ji ya wane ya faɗa, wannan ba hujja ba ce. Ba nan ake samun hujja. Ana gaskiya da gaskiya. Ya kai wannan mala'ika zidini Fadimatu. Fadima sai yake cewa ya Rasulullahi, idan Fadima ta yi sujjada a tsakiyar bayanta, ai an san dabino ko? In ka ciro ƙwallon dabino akwai wata ‘yar fata ko? In ka cire ta a bayan dabino akwai ɗan ɗigo ko? Yawwa. Mala'ika ya ce akwai ɗan ɗigo kamar na bayan dabino, haka Allah ya ɗiga Fadima tsakiyar bayanta. Idan ta sunguya tana sujjada, wannan ɗigon sai ya buɗe, sai hasken ya tayi sama, ya tayi sama, ya haskaka sama. In sai Ali ya ce Fadima ta ce da an ɗauko mu riga ta a ɗaki, sai ta ce ɗakin da duhu, sai ya ce haska da bayanki. Sai di Aliyu da ta haka da bayanta, in ta haka sai ɗakin don haskake duk abin da take so san ɗauka. In kuma ta fita ɗakin sai tun daga lokacin sai an waye gari na da wannan hasken. Fitila take dasawa da fitilar jikinta, ita Fadima 'yar manzon Allah. Annabi ce ya kai wannan mala'ika zilmi Fadima, ƙarawan Fadimatu. Sai ce ya nafi lahi, Fadimatu Zarau yakka A ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala zai baiwa Jibrilu da Mika'ilu buraka. Buraka za a ba su, ka duba kuma girman wannan ranar. Idan aka taso manzan Allah, wanda za a kuma tasowa wace ce? Fatima. Za su je ainihin Madina, su je Baki'a, don har yanzu duk wanne ce ma ya san kabarin Fatima a Madina kace ƙarya yake. Bai na je na dudduba babu. Babu. An hana, ba za ma ka taɓa ganin sa ba. Dan da na je na tambayi wani ba askare, na ce da Allah kabarin sai da Fatima, sai ce Fatima yar ma yake, na ce ba la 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 la. Yace duk nan wanne ya gaya ma ƙarya yake. Na rabu da ko ba can na tambaye wani shi ma ya ƙaryata. Na je na tambaye wani shi ma ya ƙaryata. Sai je ta da wasu gungun mutane ce ku ina kabarin Fatima, biyo ya sani. Allah ne ya san kabarin ta ne. Ba ka yi saka nuna shi ba. Na ce haka ne. To idan alkiyama ta yi, ka san komai ya koma kamar wannan tebur ɗin, ba tudu ba kwari ba dutse ba bishiya, komai ya noma ya daidaita. Sai Allah ce da Jibrilu ya je baki a Madina zai ga kabarin Fatima ya taso ta. Kowa yana ƙasa fa, annabi Muhammad yana faɗin la ilaha illallah. Sannan mala'ika Jibrilu shi da Mika'il su je su kewaye gun, su kewaye gun. Dama ba tudu wajen yi ba, bare a ga tudu, ba tudu. Su kewaya, su kewaya, su kewaya, ba su gani ba. Daga nan sai Jibril ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ilimin ka ya riga mu sani, mun kewaya ba mu ga kabarin Fadima ba yar manzon Allah. Sai Allah ya ce ba fa tudu za ku gani ba, ku zira wa gun ido za ku ga wani ɗan ƙyalli yana fitowa a gun, nan ne take. Can Jibril sai hango ƙyalli ce to ga inda take. Wallahi inda ake manzon Allah haka aka yi mata. Suka zo bakin kabarin haka suka tsaya. Jibril ce Mika'il ce na'am, dan taba kabarin nan zai buɗe, ce a'a kai Jibrilu kai zaka buɗa, a'a Mika'il kai zaka buɗa. Suna ta wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Me yasa kowa ya ki i buɗa? Saboda in ka je buɗa ta firgita sai Allah ya shafe ka daga cikin mala'iku. Ba za a firgita mar shugaban matan duniya da lahira ba. Sai a ji kira daga jihar Allah ya faɗi mata ummi izini ana rabbuki, fito da izini na ni da Ubangiji. Sai kabarin ya dare, a sai da faɗi ma ƴar manzon Allah sai ta fito gashinta tun daga nan har zuwa dunduniyarta, da mayafinta haka ta yafa, da ɗan kwana a kanta ta naɗa shi. Jibrilu sai ce wannan kayan sa ne, Allahu ya ce mu je aljanna mu ɗauko kaya asin da asin ki sa. Ta ɗau kayan ta sa su shiga cikin hijabi. Bayan ta sa su ce wannan takalmi ne na gol Allah ce ki ɗaura, wannan daham daham ne, la ilaha illallah. Allah ka ba mu albarkar su.
Allah ƙara kusanci.
Daham daham malam daham, ka san dai daham ko? Irin manya manyan wanda Allah shi inarka daham ɗin da kansa. Kai ba na faɗi ba, bari rigar da zaka sa Allah ne ya ɗinka ma ita aljanna.
La ilaha illallah.
To hasar da Allah ya kirkira aljanna ai ba mala'iku, shi ya kirkiro a basa da kun fa yakunu kana fa kana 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 kana. Kawai kawai gatan Allah ya maka ya ce kai bawa na ka bi ni, ka kyauta biyayya ta, ka ji tsoro na gurgurdan iko, zan baka aljanna. In kai wannan zaka sami me? Zaka samu rahamata. To a sai da ya faɗi matu zarawa haka aka yi. Wannan ainihin mala'iku suka ba ta kaya duk ta gama sawa. Wannan buraka ce Allah ya ce ki hau kai. Sai da faɗi ma sai ta hau kai. Tana hawa kai, menene ya faru? Sai Allah ya ce Jibrilu, Jibrilu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce masa kai shela a wannan mahashar. Zai ce ya ku taron arasa, gabas ɗin alkiyama, yamma ɗin alkiyama, kudunta a arewanta, kowa irin tsaye idansa, gudu abu saruku li hurmatu Fatima yar Annabi Muhammad. Duk wani bala, duk wani kai, hatta annabawa kalli girman su a ranar. Bare mu farar hula sai ai haka, kaga haka haka za a yi, sai a ji kwaf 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 ta sama. Sai da Fatima da mala'iku suna tafiya da ita, ba inda ake ajiye ta sai fadar la ilaha illallah. Tana zuwa sai ta tadda Annabi Muhammad, mahaifinta kenan.
Sai ta zo ga kujerarta ga ta manzon Allah. Allah ya mata wannan dan ya faranta manzon Allah. Gashi ga yarsa. Sai Allah ya ce to wannan ranar ta ku ce. Ke za ki bai mata ruwan alkausara, kuma ki bai maza ruwan alkausara. Ƴaƴanki Hassan da Hussein su ne shabab ahlul janna, su ne samarin aljanna. Duk wani dan aljanna matashi su za su ba shi ruwan alkausara. Kaga dai matsayin ya to da kan annabi ya koma kan manzon. Yaushe ana cewa ita Fatima yar manzon Allah wajibi ne ma ka so ta, ka kaunace ta, ka kiyaye martabarta, ka kiyaye darajarta in kana so ku shirya ma da addini gaba ɗaya. Kaga a nan Allah subhanahu wataala haka yake mata. To lokaci yayi ko? To Allah saka da alheri.
Allah ta kan yaya.
Wannan gari Allah ka sa albarka cikin sa. Dukkan abin ki Allah ka tsare. Duk wanda suke garin nan Allah ya saka musu alheri. Allah ya biya bukatunsu. Allah ya faranta musu. Allah ya sa sun dace. Duk wanda yake nan da na gida da na nan Allah ya biya bukatunsa. Allah ya sada ku da biyan buƙata. Alfarman kadarin manzon Allah. Alfarman Fatima ƴar manzon Allah. Alfarman sahabban manzon Allah. Alaihi salatu wassalam. Allah ka sa an dace. Allahumma ya da'imul baqai, ya sami'u du'ai, ya wasal atai, ya arhama du'afai, ya rafi'a samai, ya sari aljazai, ya azima sana'i, ya qadima samai, ya kasir rufai, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashakuru, ya mazakuru, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahim. Allah ya faranta mu.
Dan alfarmar annabi.
Allah ya sa kun dace. Wanda duk in mutu a cikin garin nan manya da yara Allah ka ji kansu. Allah ka haskaka musu. Iyaye Allah ka biya bukatunsu. Allah ka ja da kwanansu. Allah musu albarka. Mu kuma yayan Allah mana albarka. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Dan duk wanda yake da uba da uwa to an ba shi aljanna a hannunsa.
Allah ƙara lafiya.
Duk abin da uba ya ce ka yi ka yi, in uwa ta ce ka yi ka yi. Ko malami ne kai abun uwa da uba sunan ka jahili. Abin da suka ce yi kana so gama lafiya ka yi. In sun ce ka bari kana so gama ka bari. Ai Allah ne ya faɗa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka kibara ahaduma aw kilahuma wa la taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima.
Illa iya. Ƙara lafiya.
Allah bai tsaya ba sai ce wa khafir lahumā janaha min adh-dhilli wa min ar-rahma wa qul rabbi arhamhuma kama rabbayani sagira. Kaji abin da Allah ya faɗa. A ɗan baya mu kanmu ma da muka kasa na shekara 40 ko?
Ƙara lafiya.
Shekara 40 dai misali, wallahi in mun tadda mahaifinmu a waje ba ma iya shige shi da takalmi saboda neman albarka, sai dai mu cire takalman a nan.
Gaskiya ne. Yau wannan tsohon yana magana.
Allah ya ƙara masa yana magana aka
Na'am,
Magana nake guda ɗaya.
makalla.
na'am,
Na ji wani matashi ko matasa suna cewa su iyayensu sun mutu babu dattijon da ya dame su.
na'am, na'am.
Kawai da da na gaya ma kenan.
Eh, sun ce
Sun ce su iyayensu sun ƙare ba dattijon da ya dame su a duniya.
na'am,
Eh.
Saboda iyayensu sun rasu, ba dattijon da zai gaya musu a duniya.
gaskiya. Eh, to ai wa'annan, to su wa'annan matasa ba sa neman albarka kuma sun saba annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce abokin babanka ai babanka ne, maƙocin babanka babanka ne. Yanda zaka je wa babanka wallahi da ka ga abokin babanka ce baba barka da, sai Allah ya ce da babanka tashi, ka ga tarbiyyar da kai, wannan gaisuwar da ya za mu baka lada, in a wuta kake ma mun fito da kai saboda darajar wannan tarbiyyar da ka bari ake yi. To an ka gansu ko ka kau da kai ko ka nuna su ba su ishe ka ba, ayya ka saba manzon Allah, ka saba Allah, ka ga baka dace ba kenan, kuma ta ɗauro rayuwarka ba za ta yi kyau ba. Akwai wanda ya girma manzon Allah, to na rantse da Allah in tsoho ya tohon annabi to annabi haka yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace baba shige.
Gaske.
Annabin fa ya fi shi daraja, takalmin annabi ba ya fi tsohon.
Wayo Allah na.
Amma dan ya koya maka wallahi ba haka ba ne, dan ya koya ma inda ake wa iyaye sai annabi ya kauce.
La ilaha
Me ya haɗa shi da shedan? Ba irin wannan ba ne. Ya ga tsoho tuku tuku ashe shedan ne, ya kauce wa shedan haka, shedan sai ya biyo nan ɗin annabi, ya koma nan annabi, shi ma ya dawo nan sai ya ce dattijo mu mun taso muna girma manya ne, ina girma Abu Talib babana ne, wan mahaifina ne, baban sai Ali kenan. Ina girma Abbas wan babana ne, Hujuru ina girmama shi, Mugiratu ma haka, Haris haka, Maqamu haka, Usama haka, duk ina girmama su, yayyen mahaifina ne, kuma kai na ganka na girma ka.
Sai ce ai ni ba na so a girma ni, fa fitinanne ne.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Ya ashe shedani ne.
Allah kara lafiya shi.
Ka gani, to duk wanda kaga ina wannan, to shedan ne ya haushi. In ka ɗauki Bustanul Arifina ko Tambihul Gafilina, za ka ga hirar da suke da manzon Allah da shedan. Kaga abin da suke kenan. Ice to kai ne shedan? Ya ce eh. Sai ce Allah ya tsine ma albarka. Annabi ya gaya masa, sai aka narka shi aka dawo da shi. Sai annabi ce wai kana da masoya ko al'umma ta? Ce ina da su 15, masu siffa 15 a al'ummar ka su ne masoyana. Makiya bai ce su ma 15 ne. Yace to ka gaya mun tsantsar wanda suke ƙaunar ka a cikin al'ummata. Sai ce na farko wanda baya son ka.
La ilaha illallah.
Ya kalli annabi, wanda duk baya son ka shine yake ƙaunata. Na biyu fa ya ce wanda yake taka uwarsa ya taka ubansa, shi ma wannan yana ƙaunata, mutumi na ne wannan. Ka gani? To ka gani, to ka gani in lissafa abubuwa marasa kyau, har wanda za a ce har yaran sana'a ku to gun sallah, ice kaga wannan in dai zai tafi gun sallah ai baya so na, ni ma ba na son sa. To da Allah ya lissafa abubuwa masu kyau ya ce su ne maƙiyansa. To kai ka da saka a ciki. Saboda haka wajibi ne yan uwa mu kiyaye. In ka ga babban kana so a gaba a girmama ka, girmama shi, ba shi martabarsa, ba shi darajarsa. Ko abu ne wallahi da zai to ka ba shi girma, in wani ce ba ka da kiri zai ce a'a ba dai wannan yaron ba. Da kowa kaya gani a hannuna sai ya karɓa. Waccan ba na taɓa faɗar waccan ɗabi'a ta manzo Allah ba. Garin da ije, garin Najadu da ake cewa mutanen Najadu, ai shaidan ne ya fara ɓata garin. Ya aka tambaye ce ni daga Najadu nake, to da an ga tsohon sai a ce wannan tsohon Najadu ne, wai dan iskan tsoho ne. Kuma Najadu mutanen kirki, amma tun da ya musu illa sai ake ganin su ba su da kirki. Wallahi da aka tashi Abu Lahabin ɗin nan wan baban manzo Allah ne na cikin tafar yada wannan Allah ya tsine ma albarka, tafar yada Abi Lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu sai salanaran wa mur'atu fi jidiha. Haka Allah ya ce ba tun a nan duniya Allah ya ce yan wuta ne. To waɗannan su biyun su suka shiga Najadu suke cewa akwai dan mina nan ba ganin manya daraja, ba ganin su da girma, ba ya musu kaza. Suka sassoki annabi, kai mutane suka ce kai annabin nan idan ya shigo garin nan sai mu mara jamu. Aka tara can dutse nan dutse can dutse nan dutse, kawai annabi ake jira ya shigo. To akwai dattijuwar garin kuma tana da 'ya'ya da jikoki irin masu ƙarfi mafarauta a garin, ana irin tsoron nan nasu. Ranar sai ta je lambunta ta ɗebo kayan fawaki a kayan marmari, za ta ɗauka su kai mata nauyi, sai ta hango abokin ɗanta ta san shi, sai ta tsaya don ya zo ya kama mata ko ya kai mata. Da ya hango ta kawai sai ya duka, sai ya gudu, ya ƙi ɗaukan mata. Sai wani to shi ma ta gani ta gyaran murya, kawai sai ya shiga cikin ciyawa shi ma ya laɓe sai ya gudu. Sai ga wani balarabe kyakkyawa mai ƙyalli mai sheƙi, Annabi Muhammad zai shige, sai ta ce samari ɗan kaman kayan nan. Sai ce to baba, izo da ya ɗaga zai, sai ce baba da nauyi, ni saurayi ne, ke tsohuwa ce, ya kamata in taimaka in kai miki. Ta ce da nisa, ce ba komai, Allah zai gyara tafiyarsa.
La ilaha illallah.
Sai haka ice zan ɗauka, in mun zo dama ki ce in dama, in mun zo hagu ki ce in hagu, amma zan kai miki kayan nan kyauta. Ya ɗauka ya ɗora a nan, sai ji an riƙe ya ka, sai ga Jibrilu, Allah ya ce ba za ka ɗauka ba, ni zan ɗaukan ma tun da kai ma ka girma ta, Allah ya ce a girmama ka.
La ilaha illallah.
To don me za ka ce girma babba ba zai ma amfani ba? Kaga kenan addini baka fahimce shi ba. In ka fahimci addini ai dole da girma ake tafiya. Tsohuwa ta ga annabi ya ɗora kaya a nan amma bai riƙe kaya ba, ta ce yaro za su faɗi fa, ce a ai sun riko. Kai Jibril ya riƙe abu su faɗi, wanda Jibril ne ya riƙe kayan kama hannunsa. Ta ga annabi ya shige gaba yana tafiya, an yi zo kwana kawai sai kwana gidan, sai da ya je ƙofar gidan sai ce ina za a ta ce samari na ma ka san gidan ai nan ne.
Na'am. Yo Allah.
Sai ta ajiye, aka ajiye kaya, sai ta kwance ta ɗiba ta bai annabi, ce a'a ai dan Allah aka yi miki. Ta ce to ba mu baka nasiha, za ka shiga wannan garin na Maka, a ciki akwai wani yaro dan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, ka ji ba?
Na'am. Na'am.
Ta ke cewa na'am na'am, shi dai yana bunta da na'am, bai wani ɓata rai ba, bai wani abu ba.
Na'am.
Ta faɗi kalmomin da ba za a maimaita su ba. Ta ce in kai abota da sai ya ɓata ka inda kake mutumin kirkin nan, ga ka da kirki, ga ka da kyau, kai abota da yaran nan garin.
Wayo Allah. Na'am.
Ya zo ya ce musu annabi ne, baya ganin manya da kima, baya ganin daraja kaza kaza. Sai ta gama Sai ce to tsohuwa, ana Muhammadu Rasulullah. Ai ni ne wannan annabin. Ta ce kai ne? Eh. Ta ce kai haƙuri. Sai ta sun da kai, sai ta kalmar shahada ta faɗi kan ƙafarsa. Sai ta ce duk wanda yake garin kaf tana neman 'ya'yanta da jikoki suka taru. Ta ce wannan annabi ne, kuma annabi na gaskiya.
Na'am.
Ya san kimar ɗan adam, ya san martaba. Ake zo aka ɓata mana shi, ake cewa bai san kimar manya ba. To wannan ya fi kowa sani. Na ga wani abokinka kai da ya gani guduwa yi, kai ma na ga abokinka wani da ya gani guduwa yi, amma yana matsayin annabin Allah, ya ɗauko mun kaya da kansa saboda iya ɗabi'a da kyautatawa.
La ilaha illallah.
To ni na yarda da shi, na yarda da Allahnsa. Duk wanda yake ya yarda ni na yake shi ko jika na izo karɓa addini. Kan ka ce mai gari ya taru, aka karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Sai wani irin yan fitinannin na haka suka zo, au kai ne annabi?
To.
Ai ma ba tsoho ba ne suke cewa da annabi.
La ilaha illallah.
Ya irin yan samari ne marasa kunya haka.
Allah ƙara lafiya shi.
Sai annabi ce ni ne. Suka ce to an ce annabi ba a yarda da sai ya nuna wani abu. Sai annabi ce to me zan nuna maka? Sai ce akwai akuyata, ice tinkiyata ta mutu, ɗanta ma ya mutu, ba mu sani ba a cikin kwari har sun yi tsutsotsi. To ni ina so a taya mun da wannan tinkiyar tawa, in dai ta dawo duniya to zan yarda da kai. Sai annabi ce je ka ɗauko ta. Ije ya ɗauko ta, duk ta yayyage ma tsutsa ta ci rabinta. Izo ya ajiye ta, annabi ce na ɗan ce ai rabi ne tsutsa. Ya ce ɗauko inda ka ɗauko ta, ɗauko shi.
La ilaha.
Ya ɗauko, annabi ce ɗora a kai, ya ɗora a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire mayafi iyafa, ya ce wannan ce akwai da ba ita Allah ya kirkire ta, idawo da ita agun Allah ba zai ma wahala ba.
Ƙara lafiya.
Tsinke ɗauka aka ce itace, in samu kan tinkiyar, ice musu qumu bi iznillah, ku riƙe da izinin Allah. Akuya ta fita a guje ta nan, yatta ta nan, ta dara ta ce la ilaha illallah, yatta ce Muhammadu rasulullah. Karkace mai duk garin sai su karɓi kalmar shahada. Ya zama garin Najd duk sun musulunta, amma shaidan da ya ce shi dan Najd ne ko sai bata garin. Da an ga tsoho ya ce wannan tsohon Najd ne. Allah ka samu dace. Saboda ka ƴan uwa wallahi ba daɗi. Duk wanda yake matashi ne yana so ya gama duniya lafiya, ya bi iyayensa, ya bi dattawan unguwarsu. Kan ire na kowa. Allah zai masa albarka kuma i gama lafiya, ƙarshen shi ma a masa biyayya. Amma ya ce ba zai wannan ba, to duniya ce. Akwai dubunsa yau ba su a duniya, ko akwai su? Akwai Jalijan, akwai Darwashiru, akwai Kudaru, haka ne ko? Akwai Hamana, akwai Fir'auna, akwai Musan Samiri, akwai ɗan Mul'amu, akwai Ƙaruna. Ba a yi waɗannan ba? Da an yi su gaba ɗaya. Ga kuma na zamanin manzo Allah, ga su na Maruz bin Kan'an, ga Shaddad bin Adin, shekararsa 1000 a duniya yana baɗala. Yau sai dai tarihi. In fitina kake ji, wa'ancan a kansu a gama fitina. In kuma alhairi kake takama, annaba 124,000 yau suna ƙasa. In alheri, in kana tunanin mai biyayya ne kai, wancan duk Allah bai ƙyale su ba, ya kashe su. Ga annaba 313 sun kwanta dama, illa annaba uku ne su ma nan gaba za su wafati. Akwai Haddur yana nan yana kewayo, annabi Haddur yana nan kuma amma zai mutu. Akwai annabi Iliyasa, shine ma ƙarshen wanda zai mutu a duniya. Akwai annabi Isa zai sauko nan gaba, shi ma zai a Madina ma zai mutu. Ga kabarin annabi, ga na Abubakar, ga na Umar, dan space ga shi na tsakiya nan za a sa Isa bin Maryam. Ka gani in mutuna kake ji wa'ancan sun bi ka, an alheri ne ba kamar wa'annan. Annabi Iliyasa shine ƙarshen mutuwa annabawa, saboda shi kuma abin da Allah ya bar shi kawai akan la ilaha illallah ne. Ya faɗe ta, ya faɗe ta, ya faɗe ta, sai da harshen sanan ya saɓe yana faɗan la ilaha illallah. Ya kuma faɗa, ya sake faɗa, kai bai da aiki sai la ilaha illallah. Rannan kawai Azra'ilu ya zo zai ɗauki ran, sai ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, kar ka taɓa ni. Sai ya ce ah, kwananka ne ƙare. Sai Allah ya ce ƙyale shi ya rayu a cikin taskar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Har yanzu ka matsa Allah da la ilaha illallah sai ƙara ma kwanaki. A hannun mala'iku gobe za ka mutu, sai Allah ya canja. Ummul kitabu shi Allah tana hannunsa, shi kaɗai ne bai ban mala'iku sun sani ba, amma mala'iku za su karanta lahu da kalamu su gani yadda yake. Amma Ummul kitab sirrinta yana hannun Allah. In kuka yi alaka da Allah zai ƙara ma kwanaki, sai a hannunsa ya ƙara ma. Su mala'iku gobe za ka mutu sai su ga shiru, Sai Allah ce ni na ƙara masa a taskar la ilaha illallah. Za a ce dan me? Allah ya samu dace, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya buƙata, Allah ya faranta. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, Muhammad ya Rasulullah.
Illallah Muhammad ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah. La ilaha
illallah Muhammad.
Kuma jama'a, kamar yadda aka sani, ba an tashi kenan ba, akwai manyan malamai da za su iso wurin nan, ba su iso ba.
Muhammad ya Rasulullah. Illallah Muhammad ya Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad ya
Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
Allah la ilaha
illallah Muhammad ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
Ina tripod ina. Akwai mun tripod ina. Akan
Allah la
Akan tebur ɗin nan tripod ina.
Muhammad ya Rasulullah.
Gafara.
Muhammad ya Rasulullah.
Na mafaka.
Ba zikiri.
Tripod ina.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
Tripod. Iyakan tebur ɗin can ba.
Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah. Ba zikiri ba. Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
La ilaha illallah
Muhammad ya Rasulullah. Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad ya.